Bismillahi wa salatu wa salamu ala rasulillah, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine darasin mu na nawa? Na nawa? Na uku kenan wannan littafin? Lallai. An tafi. Darasin mu na uku a wannan littafin Zadul Muslima. Yau 7 ga Ramadan ko shekara 1440, sannan kuma 12 ga watan 5 shekara ta 2019. Jiya mun yi babubbuka guda ɗaya, biyu, uku, mun yi babubbuka uku, za mu tashi a na huɗu. Mun gama babin da ya magana akan guslul janabati, jiya an yi wankan janaba. Mun yi babi akan neman ilimi da yada ilimin, shine ranar farko. Mun yi babi akan janaba, mun ji menene janaba, mun ji yanda janaba ke kama mutum ko yana bacci ko yana farke ko ma a yaya ne, hadisan sun yi bayani akai. Babi na uku shine sai aka yi wankan janaba din. Mun ga siffan wankan janaba Annabi sallallahu alaihi wa sallama a jiya. To babin yau zai magana akan abin da ya shafi alhaidu wan nifas. Babin yau zai magana akan alhaidu wan nifas. Alhaidu, haila, shi ake ce ma jinin al'ada ko? Wan nifas, da jinin haihuwa. Waɗannan babubukan a yau su maganan da za su yi kenan. Hadisi na farko da malaika shi ma hadisin mace ne kamar yadda aka saba. Malai ce an Mu'azata, an karɓo hadisi daga Mu'azata qalat, take cewa sa'altu Aisha, na tambayi Nana Aisha, na je na tambayi Nana Aisha. Fa qultu, nake cewa da Nana Aisha, ma balul haidi, me ya samu mai haila, me ya samu ka ga macen da take jinin al'ada taqdi sauma, ana cewa ta rama azumi, me yasa mai jinin al'ada take rama azumi, wala taqdi sala, amma ba cewa ta rama sallah? Kun fahimci magana? Ta tambaye ta ce me yasa masu jinin al'ada ake cewa su rama azumi amma ba a ce su rama sallah ba? Faqalat, sai na Aisha ta ce da ita, a haruriyatun anti, a haruriyatun anti, cin ke ‘yar haruriya ce? Haruriya wata alƙarya ce a gefen garin Madina. Mutanen garin, mutanen alƙaryar suna da kaushi da zafi a addini. Kun fahimci magana? Kamar khawarij suke. Su ko mace tana al'ada sun tana cewa ce sallah ce azumi, kuma ana kwanciya da ita. Kun gane magana? Saboda tsanantawa da zafafawa. To shine Nana Aisha take tsoron kar ya zamto ita ma wannan ta sano daga wancan wuce iyakan mutanen ne, su ake ce ma haruriya. Sai ta ce haruriyacin anti, shin ke haruriya ce? Ki daga cikin su kike ne? Qultu, sai ni Mu'azatu nace da Nana Aisha, lastu bi haruriyatin, a'a bana cikin su, ni ban cikin waɗannan, ilimi ne da nake nema saboda in san da zan bauta ma Allah da shi. Kun gane magana ko? Sai ta ce mata a'a bana cikin su, walakin ni, sai dai ni ɗin nan Mu'aza da nake tambayan ki yake uwar mu'minai, as'alu, ina tambaya ne saboda in yi ilimi. Dama ɗaya daga cikin hanyoyin ilimi shine tambaya. Qalat, shine sai na Aisha take cewa da ita, to ga amsanki, kana yusibuna zalika, mun kasance haka yana faruwa da mu, ma'ana jinin al'ada kan same mu, jini kan zo mana na al'ada. Fa nu'maru, sai a umurce mu bi qada'i sawm, akan murama azumi bayan Ramadana ya wuce. Wala nu'maru, amma kuma ba a umurtan mu, ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam baya umurtan mu bi qada'i sala, akan murama sallah. Yanzu ta bata ilimi ko? Kuma mun fahimci in dalilin da yasa mata suke rama azumi ba su me rama sallah. Daga cikin dalili shine in aka ce mata su rama sallah za a samu kunci mai tsanani a cikin addini.
Saboda wata injina al'ada ya zo mata, in ka ƙirga wanda za ta yi kwana 5 ko te 7 ko te 9 ko te sha kaza ɗin nan, ka ɗauki 17 so 5 nawa zai baka? 17 so 7 nawa zai baka? 17 so 10, 70. Sannan kuma ga na gaba ba tsaya za a yi ba, suna hawa, sai zamto addinin zai rinjayi mace, saboda akwai diqul waqt, kuncin lokaci. Shine abin da na gaya muku jiya ko shekaran jiya akan hukuncin tsefe gashi yayin wankan al'ada da yayin wankan janaba. Kun tuna abin da muka faɗa ko? Bambancin in mace ta tsefe kanta duk sanda za ta jinin al'ada da kuma in duk sanda ta janaba yana da bambanci, kuma mun faɗa a darasin da ya wuce in ba ku manta ba. To irin wancan hukuncin da muka faɗa shi za ku ɗauko kusa a nan wurin. Idan aka ce yanzu duk mace sai ta rama sallah, zai zamto sallan ya taru har yanzu ba za ta iya ba. To shi kuma Allah bai yi addini don a kasa ba, ya yi addini ne don a iya. To amma raman azumi fa, watannin suna da yawa, za ta iya ramawa hankalinta kwance. Za ki iya rama azumin ki ma da azumin Alhamis da Litini, ki lada biyu, har ki gama cikin natsuwa da kwanciyar hankali, wanda sallah ba zai yi mata haka ba. Tunda ai kin yi tsarkin ba tsaya za ki ce bari in gama rama in ci gaba, a'a, ai kuma wasu sun ci gaba. An fahimci magana? To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata su ne su rama azumi kan su rama sallah. Yanzu na Aisha ta bata ilimi kuma ta bata fiqh, mu mata ba mu gaba ɗaya. Allah ya saka mata da alkhairi. Hadisi na farko kenan wanda malai ya ce muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim duka sun ruwaito. Idan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito, idan ba ayan Qur'ani ba duk duniya ba magana da ta kai ta inganci. Mu fahimci wannan da kyau. Hadisi na biyu ƙarƙashin wannan babi, malai ce an Abdullahi bin Sa'id, an karbo hadisi daga Abdullahi dan Sa'id. Kala yake cewa sa'altu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, ni Abdullahi dan Sa'id na tambayi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, an mu'akalatil ha'idi, akan menene hukuncin mutum ya ci abinci tare da mace a akushi ɗaya kuma tana haila. Kun san me yasa yi wannan tambayar? Yahudawa a lokacin kila za mu ji a gaba, in mace tana al'ada akwai wani ɗaki da aka yi mata daban a can waje, ba cikin gida ba, sai dai ta je can ta tare, in ta tsarki sai ta dawo. Ta zama use and dump kenan. Shi yasa duk masu ihun musulunci ya tauye mata, to su zo su ji Yahudawa da Kiristocin baya yanda suke, kuma ko yanzu da za su yi aiki da littafin su ma haka za su. Kun fahimci maganan ko? To shine wannan sahabin ya zo yana tambaya. Ma'ana tambayarsa ba wai yana nufin shi yayi ba ne. Yana kamar yana nuna cewa ga abin da Yahudawa da Nasara suke, mu mai hukunci mu a musulunci ya manzo Allah. Kun fahimci maganan? Kuma ko ba komai hadisin na nuna sahabbai ashe suna da tausayi da nuna ma matansu soyayya. Dan gashi yana magana kenan ya nuna in ba ta haila tare suke cin abinci. Tunda gashi yana tambayar in tana haila ya halasta, kenan sanda ba ta haila ma abinci tare suke ci. Kun fahimci hadisin da kyau? To da ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da shi an mu'akalatil ha'idi, ina hukuncin cin abinci tare da mace wanda take cikin jinin al'ada. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi wakilha, je ka ci abinci tare da matanka koda tana cikin jini, ya halasta a musulunci. Jama'a an gane magana? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi wakilha, je ka ci abinci tare da iyalinka koda tana cikin jinin al'ada, wannan ba aibi ba ne. Yanzu kun ga mun ƙara samun wani ilimin na daban a sabanin wancan hadisin na farko. Ku kula da yadda yake kawo hadisan. Wani babin za ku ga ya kawo hadisi guda ɗaya. Wannan hadisin ya nuna ya ɗauki duk abin da ake so mu sani a babin. Idan ya kawo hadisi fiye da ɗaya, za ku ga in an samu wani ilimin a wancan hadisin, sai kuma a samu wani ilimin a ɗayan hadisin. Wannan hadisin ma ce rawahu Ahmad, Imam Ahmad shi ya ruwaito hadisin. Hadisi na farko mun fahimci mene? Ba a wajabta ma mace rama sallah sai dai azumi. Karki je ki ji wata fatawan wata ta je ta rarrakito a can, to ba annabi ya sa ba. Ka a ce yanzu duk girman sallah, la ilaha illallah, jama'a zo ku ga 'yan izala. Haka wani zai iya cewa.
Wani ya ce haka, to sai ki ce a ba mu ba ne, annabi ne ya faɗa. Ga inda annabi ya faɗa, in kin duba za ki gani, kuma dai kin san annabin nan, hadisi addinin nan dai annabi ke koyar da shi. Shikenan an zauna lafiya. Sannan na hadisi na biyu an mana ba a kyamatan mace dan tana jinin al'ada a barin cin abinci, zai kawo sauran. Hadisi ne kuka ce an Anas bin Malik, an karbo daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Qala yake cewa innal Yahuda, to kuje wannan hadisin zai zamto kaman sharhin hadisin da muka gama yanzu. Anas dan Malik ce innal Yahuda, lalle Yahudawa kanat sun kasance a yanda suke, idza hadat minhumul mar'a, idan mace ta jinin al'ada, jinin al'ada ya zo ma mace a cikin su, akhrajuha minal baiti, sai su fitar da ita daga gidan da suke zaune. Walam yu'akiluha, kuma ba za su ci abinci tare da ita ba. Walam yusharibuha, kai ba za su sha abin sha ba ma tare da ita. Kusa Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan sha abin sha ba tare da matansa ne, shi bai ma bambanta kofin sa wani lokaci da na iyalinsa. Kamar lokacin da ne aka kawo na Aisha ko sa Asma'u binti Qais suka kai na Aisha ɗakin ta na angwanci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da madara, ya ce da su ku sha, ga madara za ku sha? Sai wasu suka ce a an annabi mun koshi, sai ce a kan ku hada biyu, ga ƙarya ga yunwa, ni na san kuna so ku sha, ku karɓa ku sha. To a lokacin ya bana na Aisha ta sha, da ya bata ta sha amarya kenan, sai ya kalli ƴan rakiya amarya ya ce za ku sha madara? Sai suka ce a, wasu suka ce a'a, sai ce a kar ku yi biyu, ga ƙarya ga kuma zama da yunwa. Shine sai Asma'u binta kai ta ce to gaskiya annabi muna so mu sha, amma gaskiyar magana mu ba za mu sha ragowar yarinyar nan ba, dan yanzu ita ka ba ta sha, ka sha ne sai ka ba mu mu sha wanda ka sha dan mu samu albarka. Shine sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha, sai ya ba su, sai suka sha, kuma duk sai suka yi albarka, saboda shi annabi ne. Amma ba yanzu ba wani malami zai sha sai a ce a'a, annabi shi yana da khususiyya ta wannan albarka ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya kwanta a tabarma yayi zufa, in yayi zufa kan tabarma da ya tashi sai ga mata na dan wucewa, sai ga ya yau mata ke ta dan bin gadi suke ka tashi a tabarma. Yana tashi sai ga da hajiya wacce da sun rugo da gudu sun janye tabarman sun shimfiɗa mai sabuwa fil, wannan tabarman ciyawa ana ta yayyankawa, ke ɗauki inci kaza ke ma yanki. Wanda Allah ya ce subhanallahi, lafiya la ya ce ku kira su. Me ya faru? Ka ce wallahi kanshi jikinka ke muke turare da shi, in muka sa turaren nan ba ma ƙara bashi ko wani abin. Sai ya ce gaskiya ne kuma waraka ce. Yanzu wallahi kuka ɗauko zufan wani malami ba za ki gani ba. Saboda haka wannan annabi ne kaɗai, annabi ne kaɗai. Ɗazu na gaya muku yana da khususiyya, shi yasa na ce muku ana gabatar da maganan shi akan me aikinsa. Kun ga nan wurin liman, annabi sallallahu alaihi in ya idar da sallan asubahi, inda aka ga wani ya zo da ɗan ruwa a kamar ɗan tulu, kamar mu ce kofi ko jog a yanzu, da ka ga wani ya sallah asuba da ruwa kulle, to abin da ke nunawa shine yana da wani mara lafiya a gida. Da an idar da sallah sai zo gaba annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya buɗe ruwan, sai annabi ya tsoma hannunsa a cikin ruwa. In ya cire hannu, kina ba mara lafiyan ki sai ya miƙe. Yanzu mu ma baki ruwan mu ki sa, yanda ake wannan Ebola na bala'i, wa zai sha wannan ya sha mai da gudawa? Ba zai yiwu ba. To wannan shine abin da ake kula da shi. Malamin sahabi ya ce sun kasance ba su cin abinci tare da matansu, ba su shan abin sha tare da su. Su suwa ne? Suwa ne? Yahudawa. Ya ce walam yujami'u hafil baiti, kuma ba sa tarayya da ita a gida, ma'ana ba su yadda su zauna ma a gidan da take saboda kyamata. Kun ga wannan tsanani yayi yawa. To ganin wannan mummunar ɗabi'ar nasu, fa su ila Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai aka tambayi manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi an zalika, game da hukuncin wannan abin da Yahudawa suke yi. Mu a musulunci ya abin yake, saboda kar mu je mu kamanceceniya da su. Fa anzalallahu ta'ala dhikrahu, sai Allah ta'ala ya saukar da wannan ambatan nasa, ya saukar da wannan aya inda yake cewa wa yas'alunaka 'anil mahid. Sahabbai suna tambayan ka game da mai yin haila ko hukuncin wurin da hailan yake fita, da yana ɗaukar ma'anan mahid.
Suna tambayar ina hukuncin mace mai haila ko ina hukuncin wurin da hailan yake fita dangane da mu'amala da su mata. Kul, sai Allah ta'ala ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ga amsa ka ce da sahabbai, huwa adha, wannan kazanta ne, kazanta ne, wanki ne na mahaifa. Fa'tazilun nisa, ku nisanci mata fil mahidi. Fa'tazilun nisa, ku nisanci mata fil mahidi, ta hanyar kwanciya da su a yayin da suke jinin haila, shine fil mahid. Ila akhiril aya, har zuwa ƙarshe abin da ayan ta faɗa wanda an je za a gani. Bayan Allah ya saukar da wannan ayan, fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ayan tana cikin suratul Baqara ko? Sai Allah ta'ala ya saukar, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce jami'uhunna fil buyut. Ba suna cewa su fita waje ba su Yahudawa, to sai annabi ya ce jami'uhunna fil buyut, ku zauna tare da su a cikin gidaje, kar ku fitar da matanku ku ce su je waje su koma wani wuri sai sun gama al'ada, kar ku yi haka. Kai bayan ma sun zauna a cikin gidan, wasna'u kulla shay'in, ku aikata dukkan komai da su ghairan nikah, in banda jima'i. To amma wannan ga mai azumi dai sai a ba hankali. Wasna'u kulla shay'in, ku aikata komai da su na mu'amalan auratayya, sumbanta da waye da sauransu, duk wannan ba laifi ba ne. Ghairan nikah, amma ka ku yadda ku tara da su, wannan haramun. Rawahu Abu Dawud. Na ce zan kawo muku sanan Abi Dawud, ba ku tuna mun ba. Wace ce ta tara kuɗin siya a cikin ku? Ku je kasuwan bacci ko fire service, kin tara? Na'am? Ban ji ba. Ba ki zo ranar farko ba ko? Ni ma ban sani ba. Ya kai shida? Zai kai shida kuwa? Ya gaskiya ya tsada kam, da wuya ya kai shida. Zan tambaya muku dai. Abin da yasa nake magana sunan Abi Dawud, na gaya muku. Malamai suka ce bai kamata a samu gidan musulmi da babu sunan Abi Dawud ba. Saboda dukkan wani koyar da ibada yana cikin littafin. Duk yanda zaki koyi ibada, Sahihul Bukhari ya fi kowanne littafi ingancin hadisai. Sahihi Muslim ya fi dukkan littafan hadisi tattara hadisai a jere a tsari. Sunan Abi Dawud, wa alaikum salam baba. Sunan Abi Dawud shi kuma duk kusan ibadan da kike nema an tsara yadda duk zaki bauta ma Allah har ki mutu a cikin sunan Abi Dawud. Kun fahimci magana? Dukkan su littafan hadisai ne gaba ɗayan su. Dukkanin su. Har nan nake gaya muku cewa malamai na cewa bai kamata a yi wata mace toshi babu sunan Abi Dawud a ciki ba. Bai kamata a yi toshin auren wata mace ba a sa mata sunan Abi Dawud ba, saboda bai kamata a samu gidan musulmi babu wannan littafin ba. To ni kuma abin da ya sa ne kawo muku shi shine zai iya yiwuwa nan gaba zan ce muku in mun zo karatun Ramadan ko wani daura kawai za mu karanta babin da ya magana akan kaza ne a sunan Abi Dawud. Kun fahimci magana? Zai iya kawai in ce za mu zo ne magana akan babin abin da ya shafi jinin haila a sunan Abi Dawud, shikenan. Ina fata an fahimci magana. So don haka dai kuɗin littafin bai ma kai kuɗin wayoyin wasu da ke hannunmu ba. Ina ba ku shawara ku yi ƙoƙari ku siya. Shi siyan littafi yana da amfani har ga 'ya'yanki. Ya kamata 'ya'yanki in sun taso su gane mahaifiyarsu ga inda ta sa gaba. Ni na gane level ɗin mahaifiyana tun daga littattafanta na fara ganewa, tun kan in wayo na gane inda ta sa gaba. So kuma na rinka san abin da take so. Na rinka san abin da take so, wanda ya taimake ni da yawa a rayuwa na cimma wasu abubuwa. Ina fata mun fahimci wannan. To ke ma ko ba za ki karance shi ba duka, ki rinka ije abin da ƴaƴanki za su gane cewa mamanmu kaza ne. Yanzu ni kun ga daga cikin abin da nake alfahari da shi a duniya yake mun daɗi shine Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim da Bulughul Maram da Riyadus Salihin, uwata ta fara sayan mun a duniya. Ni mahaifiyata ita ta fara sayan mun su, kamar yadda ita ta fara koya mun Qur'ani. So duk inda zan ga Bukhari a duniya sai na tuna ta, duk inda zan ga Muslim sai na tuna ta. Har yanzu yana nan office ina, mun je mitin zan nuna muku, za ku ga yadda ya kode irin na daɗin nan ne. Ina da kuɗin da zan sai wanda ya fi shi, amma na ki, saboda ina so ladan ya bi ta kabarinta duk sanda na karanta shi. To ku rinka siyan littafi, ba a sakaci da siyan littafi. Ku rinka siyan littafi kamar yadda kuke siyan atamfa. Kila a wani littafin kalma ɗaya zaki karanta ke aiki da shi ki shiga aljanna. Kalma ɗaya. Allah ya dacar da mu.
Lokacin ma da nake so mu tsayin ya kai, amma mu je ina ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun gama wannan ko hadisi na uku. Sai hadisi na huɗu, shi ma daga Anas din ne. Malik ce an Anas, an karbo daga Anas bin Malik kala yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya kasance. Kar ku manta babin, me sunan babin? Na'am, alhaid wan nifas, babin da ke magana akan haila da mene, da jinin haihuwa. Waɗannan hadisan biyu da muka karanta ko uku akan me suka yi magana? Haila ne kadai, ba su yi maganan nifasi ba. Mun fahimci maganan ko? To wannan hadisin na gaba kuma shi zai magana akan nifasin. Ina so duk sanda muke karanta hadisan ku rinka gane alakan hadisan da babin da malam ya musu. An fahimta da kyau ko? To na huɗu shine malam ya ce an Anas, an karbo daga Anas kala yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi yake cewa, afwan, Anas din da kansa yake cewa kana, manzo Allah ya kasance, waqatalin nufasa'i 40 yawman. Waqata, an sanya ma annufasa'i, wanda take jinin haihuwa, ta bar sallah ta bar azumi 40 yawman, tsawon kwana 40 kenan. In ya wuce 40 za ta sallah, za ta azumi, ba kamar nawa ne ba mai al'ada. Kun tuna wannan magana? Mai al'ada mun kawo hadisin Ummu Atiya, za a zo a ce a Malikiya shine kwana 16 ko 18 za ta kaza, amma a tantagaryen hadisi magana mafi inganci, matuƙar mace tana cikin jini da launinsa da kalansa da warinsa dukkanin al'ada ne, ko ya kai kwana 20 hukuncinta na al'ada babu sallah babu azumi. An fahimci wannan shine abin da hadisin da na Aisha ya kawo na Ummu Atiya. Ina fata an fahimci wannan da kyau. To amma ita mai haihuwa fa, ita nata kwana 40 ne kadai, ko jini ya canza ko bai canza ba, ko yayi kaza ko da yawa ko kaɗan, ba hukunci ba ne, da ya kai 40 shikenan. Ina fata an fahimci bambancin su biyu din. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce illa an tara tuhra, sai dai fa in ta ga tsarki kafin 40 din. Da akwai wanda suke haihuwa kafin kwana 40 din kuma jini ya mai ya ɗauke, to ba za ta ce kuma a'a ai tunda hadisi ya ce kwana 40 za ta jira 40. Annabi ya ce a'a, illa an tara tuhra, da kin ga tsarki ko a sati ɗaya ne, to kama azumi kuma da sallah, yanzu ibada kuma ba kama hannun yaro. Jama'a an fahimci wannan? Yawwa, saboda abin da ya sa ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam na faɗin wannan shine mata suna bambanta a jinin al'ada da jinin haihuwa, wasu daga yanayin irin abincin da suke ci, wasu daga yanayin irin weather, jawi na wurin da suke rayuwa. Macen da take rayuwa a wurin da akwai zafi da yawa, za ku ga suna saurin girma kuma suna saurin fara jinin al'ada. Kamar irin Laraba haka ku kalla za ku ga irin wannan. Za ku ga yarinya karama nan da nan ta girma, wanda in a nan ne sai a ce kai shekara kaza yanzu kaza ne. Shi yasa duk ihun da suke yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri na Aisha a shekara kaza, ya tare da ita a shekara kaza, je ka ga inda yayansu suke a shekarun har a yanzu ka gani. Abinci da yanayi duk yana canza, ballantana ma ko babu canjin mu mun yi imani kuma mun yarda, ko ba za mu yi ba mun yarda, ba shikenan ba. Ina fata an fahimci wannan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Anas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya lokacin da mace za ta zauna babu sallah babu azumi kwana 40, sai dai in ta ga tsarki qabla zalika, kafin waɗannan kwana 40 din, to za ta tsarkinta, ba za ta jira sai kwana 40 sun cika ba. Mun fa'idanci da wannan hadisin ko? Malam ce rawahu Ibn Majah, Ibn Majah ya rawaito. Hadisi na biyar shine ya ce qalat Ummu Salama, Ummu Salama Allah ka ƙara yadda ga Ummu Salama, iyalin Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ita ma ko, take cewa kanatil mar'atu min nisa'in nabi sallallahu alaihi wasallam. Ummu Salama tace Ɗaya daga cikin matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta kasance taq'udu fi menene fi nifasi ko 40 laylatan. Tace mu matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗayan mu ta kasance taq'udu, takan zauna fi nifasi a cikin jinin haila, a cikin afwan cikin jinin haihuwa, shine nifasi ai. Tace mu iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam mun kasance mukan zauna cikin jinin haihuwa 40 lailatan har tsawon kwana 40. Kun ga tana ƙara gaskata wancan maganar na manzon Allah, hadisin Anas. Tace mu kanmu matan Annabi ba ma wasu ba, mukan haihu mi kwana 40 muna zaune cikin jini. La ya'muru annabi sallallahu alaihi wasallam li qada'i salati nifasai. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai cewa kuma ta tashi ta rama sallah na wannan jinin nifasin da take. Kenan kun ga tana gaskata maganar Nana Aisha da tace a haruriyatin anti, wancan da tace me yasa ake ce mu rama kaza ba mu rama kaza ko? Gashi nan Ummu Salama tana ƙara faɗin cewa lallai haka ne, in mun haihu Annabi kan ce mu tsaya har kwana 40 kan mi sallah. Sannan kuma ya kasance baya umurtan mu akan sai mun rama sallah idan muna jinin al'ada. Ruwahu Abu Dawud, Abu Dawud ya ruwaito. Ina so mu ɗauki wannan hadisin ɗaya na gaba saboda mu gama maganan haila da jini gaba ɗaya. An mun zo sati mai zuwa za mu magana akan hukuncin sanya lalle ne ga kiyama ce da kuma abin nan ɗinsa a musulunci da ma yanda iyalan manzon Allah suke yin sa. Kun san littafin kamar yadda na faɗa da ya ce zad guzuri za ku yi ta ji. Yanzu ci an maganan ilimi, an tsallako janaba, an yi haila, yanzu za a je kwalliya. Ana an jima ko sai ki ji an maganan zakka, an tafi sai ki ji an zo maganan aure. Ina fata mun gane. To littafin Allah da zai taimake mu a wurare da dama. Mu karanta wannan hadisin sai mu takaita ko? Malam ya ce abin da yasa nake so mu karanta hadisin saboda kar a samu rudu daga wanda da muka yi a baya. Dan babin ya ce guslul haidi wan nufasa, wankan haila da na jinin haihuwa. A jiya mun yi wankan janaba. To yanzu kuma an zo an wani babin an ce wankan haila da jinin haihuwa. Yanzu ranki me zai ce miki? A'a, dama suna da bambanci ne? Ko ba abin da yanzu zaki ji a ranki kenan ma. Tunda jiya an ce an yi wankan haila, to yanzu kuma an ce za a yi magana akan wankan haila da jinin haihuwa. Bambancin su bai da yawa. Gashi nan malam zai kawo ƙarshe za mu yi bayani. Malam ce ana Aisha radiyallahu anha, an karɓo hadisi daga Nana Aisha, Allah ta'ala ya ƙara yadda a gare ta. An gusulil mahid sa'alat anna Asma'a sa'alat, cewa Nana Asma ya take da Nana Aisha? Na'am? Man ji ba? Yayarta ce ƙwarai da gaske. Asma binti Abi Bakar Allah ya kare da gare ta sa'alatin Nabi, ta zo ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ita surukin Annabi ne, Annabi na auren kanwata. To shine sai ta zo take tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an gusulil mahid, game da abin da ya shafi wankan haila. Annabi sallallahu alaihi wasallam take tambaye, take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya batun wankan haila ne ya kamata mu mata mu rinka yi, kai mana bayani mu ji daga gare ka. Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita, ta'khudhu ihdakunna ma'aha, ta'khudhu ihdakunna ma'aha, ɗayan ku za ta riƙi ruwanta, za ta ɗibi ruwanta da ta san zai ishe ta wanka. Wa sadrataha, da kuma mene sadrataha, magaryanta. Mun san magarya ko? An san magarya shine wannan abin da ake karya sihiri da shi din. Sai ta samu ruwa kuma ta riƙi magarya. Fatata taharna fatuhsinu tahara, fatata taharna sai ta mene, fatata wadda kenan, sai ta yi alola yanda muka yi bayani dai a wancan wankan. An gane ko? Fatuhsinu tuhur, sai ta kyautata tsarkinta, sai ta yi tsarki kuma ta kyautata tsarkin, ma'ana ta wanke inda take tunanin janaban, sannan kuma ta kyautata wankewa. Thumma tasubbu ala ra'siha, sannan sai ta zuba ruwa a kanta. Fatadlukuhu, sai ta cuccuɗa, ma'ana zubawan ba kwararawa ba, kamar yadda muka yi magana a jiya cewa su kafan gashi da sun ji alaman sanyi dan shi ruwa suna rufewa. To ana buƙatan ki rufe kafan gashin ki kafin ki zuba ruwa a kai. Inda za ki shiga ban ɗaki kina zuwa kawai ki zuba ruwa da yawa na sanyi akan ki lokaci ɗaya, Abu ne mai sauƙi, kina fitowa bayan minti 10 ko 15 ki ji mura ya kama ki, saboda kafafen gashin ki da abu da suke. Amma da kin sa ruwa a hannunki kika ko da kitso ko ba kitso a kanki, kika sa ruwa kina taba gashin ki kina shigar da shi sosai da danshin ruwan hannunki, to kafan gashin jikinki za su ji saƙon cewa wani abu na zuwa, duk za su rufe. To daga nan duk ruwan da zaki zuba insha Allah ba za ki ga kin yi rashin lafiya ba. To shine ana Annabi sallallahu alaihi wasallam yake koyar da ita. Yace idan kika ciccuda dalkan shadidan, ciccuda mai tsanani, hatta tablugu shu'una ra'siha, har sai kin tabbatar da cewa wannan ruwan ya kai tushen gashinki. Wannan ruwan ya kai mene? Tushen gashinki. Thumma tasubbi alaiha alma, to daga nan kuma ba laifi zaki ɗiba ruwa, tasubbi, ki kwarara ruwan alaiha akan wannan kan naki, alma ki zuba wannan ruwan da kika ɗibo. Thumma ta'khudhu farsatan, thumma ta'khudhu farsatan, daga nan sai ki ɗauki farsatan, zai iya ɗaukan auduga ko wani abu mai tsarki da mace za ta yi amfani da shi, galibi dai auduga mata kuke amfani da shi. Ta'khudhu farsatan, sai ki ɗauki auduganki mutamassikatan, mutamassikatan, in aka ce mutamassikatan da wannan da larabci shine mai kyau wanda aka sa masa turaren miski, shine mutamassikatan. In kika sa shi fatatahharna bihi, fatatahharna bihi, ko fatatahharna biha ne, ko fatatahharna biha, sai ki tsarki da shi, ma'ana ki goge duk inda mafitan wannan jinin yake, ya zamto babu sauran wani alaman gurbi na jinin ko na irin abin da ya fito bayan tsarki a tattare da ke a wannan. Musamman likitoci na faɗin infection na kama mata da yawa in suna sakaci da irin wannan. Kuma wancan turaren miskin da ya yi magana, annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kusan shi yafi ba mace kariya irin waɗannan fiye da duk wani abu na zamani da za a zo ma mace da shi. Ko da laki wani abu, ki tabbata dai na annabin nan kusan inda hali kin yi amfani da shi, in babu hali ne wannan wani abu ne wanda yake daban. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce thumma ta'khudhi farsatan, sai ki riƙe auduga ko makamancin sa, mutabassikatan, wanda aka nade shi da turaren miski, fatatahharna biha, sai ki tsarkake wurin da jinin yake fita da shi, ki tabbatar da ya tsarkaka. Faqalat Asma, sai na Asma bayan an mata wannan bayani sai ta ce wa kaifa tatahharna biha, ya za a yi mace ta tsarki da miski? Ita ta ɗauka ta zuba miskin ne ana wanke wurin da shi. Kun ga wannan fa sahabiya ne ta kasa fahimtar hadisi har sai da aka yi mata bayani. To ina ga mu yau mu zauna ba mu je makaranta ba. Kai ba fa sahabiya ba, kun san darajar Nana Asma'a. Nana Asma'u, na gaya muku kuma zan maimaita, Nana Asma'u ita ce matar da malamai suka ce in dai ana so mace ta iya amfanan al'umma to kar a yadda ta balaga ba a koyar da ita tarihi Nana Asma'u ba, bata san waye ce Nana Asma'u. Suka ce kuskure ne in dai ana so mace ta iya amfanin al'umma to kafin ta balaga a tabbata ko ba a karanta da ita tarihin kuwa ba a karanta da ita tarihin Nana Asma'u binta Abubakar. Namiji kuma suka ce kar a kuskura ya kai wannan matakin ba a karanta da shi tarihin Mus'ab bin Umair ba, saboda sanin waɗannan zai fahimtar da shi duk wani abin da in dai ana so ya zamto shugaba da za a bi shi to a sanar da shi waɗannan su san su. Allah ya ba mu dama wata rana mu zo mu daura a kanta. Na'am, ko shine goron sallah? Gaskiya ne, sai a yi mawsu'atu Asma. Mawsu'atu Asma binti Abi Bakar. Su Malam Aminu Daura sun taɓa yin mawsu'atu Aisha. Suna na Aisha suka yi, daktoci biyar suka yi, Dr. Mansur Sokoto, Dr. Sani, wannan an zo kawai shi akan iliminta kaɗai zai magana. Iliminta kuma zai yi rubutu mai yawa akan ilimin na Aisha. Da wani ya zo kuma aka yi magana akan haƙurinta, haƙurinta kaɗai wani ya magana. In wani ya zo sai ya magana kuma akan abin da ya shafi mai ake ce mishi kyautanta. Kyautan na Aisha kaɗai zai tattaro ya magana akan in ka rinka ji sai ka ɗauka wannan ko dai mala'ika ce. To Allah ya ba mu iko mu zo mu yi mawsu'atu Aisha, ko ba ni ban Allah da kila mu samu ɗaya daga cikin manyan malamanmu da za su ko daga waje ko kaza, da Allah zai sa Sheikh Muhammad bin Usman ya dawo daga America da wuri, da shi zai zo ya mana wannan. Insha Allah zan ji dan mu magana da shi, inda zai dawo da wuri ina ga shi ya kamata ya zo ya mana Wannan mausu'a bi idnillah. Da haka nan ya rage aikin yan education committee, sai ku fara shiri. Sai ta ce ma'anin sallallahu alaihi wasallam, kaifa tatahharu biha? Ya manzo Allah, za a yi aita sa turaren miski a tsarki da shi? Fa qala, sai annabi sallallahu alaihi ce, subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah. Tatahhirina biha, ki je ki tsarki da shi. Ma'ana annabi na jin kunyan sai ya mata keke da keke. Ki gane mana, ai an ce ki tsarki da shi ana nufin ki kauda dattin wurin da jinin ya fita. Ki je ki tsarki da shi. Fa qalat Aisha, sai na Aisha ta ce, ka annaha tukhfi zalika a fatata tabba'ina atharaha. Ka annaha, Nana Aisha ta ce ka annaha, kaman dai abin da ake nufi da wannan tsarki da audigan shine tukhfi zalika, ki je ki abin da zaki ki ɓoye wannan dattin da ya fita daga wannan kafan. Ya zaki tattabi'ina atharar dama, ki bi duk gurbin da jini ya taba na jikinki, ki tabbatar kin goge shi da wannan audugan, shine ma'anan tsarkin. Kun ga ita wannan da yake a kulan annabi take kwana, nan da nan sai ta gane ta fasara hadisin, saboda ga ta ga tushen maganin. Ita kuma wancan na gaya muku Nana Asma, baicin cewa wajibi ne aka ce a san tarihinta, bayan haka kuma sai malamai suke cewa darajanta kar ku manta ita ce fa wanda annabi ya ce zatul bitaqaini fil janna. Tana da kaman after dress da mata ke sawa. Kun san galibi za ga yana da tsada ko? To akwai wanda Laraba su ma suke yin sa na sama da na ƙasa. Lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam za su fita su ɓoye a kogo shi da sayyidina Abubakar, da ta rasa abin da za ta daure musu kayan abincinsu, akwatinta ta je ta ɗauko mafi tsadan wannan after dress ɗin nata, ta yaga biyu, ta ɗaure musu abincin da shi. To shine annabi da ya jo ya ce, ke ne kika yi haka? Ta ce ni ne manzo Allah. Ce Allah ya turo mala'ika ce gaya miki kina da irinsa guda biyu a aljanna. Shi ne ake ce mata zatul bitaqaini fil janna, takenta kenan ma. Ita kwalliyanta tana shiga aljanna kawai. Za a rufe ta da wannan. Nana Asma kenan. Da gaskiya abin da ya ce a koyar da tarihinta, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam suka hijira suka fita, Abu Jahal sun zo gidan. Suna zuwa suka bubbuga kofan gidan, ta buɗe, a buɗe, a buɗe. Da aka zo ita ta buɗe, su sun riga sun fita. Abdurrahman kuma shi ke zuwa ya spy, ya tattaro labari a gari ya je gaya musu a kogo. Ga abin da aka ce ga duk gidan sai na Abubakar ba wanda bai ba da gudunmuwa ba, tun daga bawa har 'ya'yan cikin shi. Wallahi sai da suka ba da gudunmuwa a hijiran da annabi har doki da ake hawa sai da aka ba da gudunmuwa, doki sai da ya ba da gudunmuwa. To shine da suka buga ƙofa da ta buɗe, sai suka ce da shi, sai suka ce da ita, ai aina aboki, ina mahaifinki da Muhammad? Sai ta suna ciki, tace ba sa ciki. Sai Abu Jahal ya sa nan gwiwan hannunsa ya buge fuskanta, sai da ya haɗa ta da itacen jikin ƙofa. Ta faɗi, ta ce jini na zuba a hanci na. Ta ce ina numfashi ban komai ba. Sai ya ce da ita maƙaryaciya, sai ta fashe da kuka. Wannan kalman, ta ce kalman maƙaryaciya shi ya sa ni kuka fiye da jini na da ya zuba. Ta ce na kalli Abu Jahal, ta ce na rantse da girman Allah na fi ƙarfin in yi ƙarya ina musulma, ko zan rasa raina ne. Haka ta ce mishi, ta ce ni in maka ƙarya, ni ne zan ƙarya? Yanzu ba zuban jininta ne damuwanta ba, ita ce maƙaryaciya tana musulma. Kwanta kabarinki lafiya na Asma'u, yau zo ki ga wasu da ƙarya suke cin abinci kuma musulmai. Mu ne. To shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba ta wani special regard, matsayinta ba ɗaya ne da sauran mata ba. To an karanta tarihinta za ku ga irin waɗannan da yawa a rayuwarta. A taƙaice mun samu abin da za mu samu na wannan insha Allah ta'ala. Ne mamaki yadda muka tsawaita lokaci gaya. Insha Allah yanzu kuma sai yaushe, sai ran juma'a kenan ko? Gobe muna kurmin mashi insha Allah. In za mu fara karatu insha Allah a masallacin wannan Ministry of Budget and Planning na nan Kaduna. Za mu yi littafin wannan ibadatun Nabi sallallahu alaihi wasallam fi Ramadan, na gobe za mu fara shi da su.
Sai ku tuna mu a turo muku audio din idan an gama karatun, bayan azahar za mu rinka yi insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.